بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون، إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين، إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون، فافتح بيني وبينهم فتحا، ونجني ومن معي أجمعين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون، ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون، وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, ya zo daidai da 20 ga watan biyu shekara ta 2026. Za mu fassara ƙarshen suratul Jasiya insha Allah, kuma za mu sake maimaita aya ta 28. Shi wannan karatu yana ɗauke da bayani na biyu ne akan gurfanar ranar hisabi. Allah maɗaukaki ya ce watara kulla ummatin
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah maɗaukaki ya ce watara kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma tana gurfane barika ala rukab, kowace al'umma tana ta durkusa akan gwiwoyinta. Shine Allah maɗaukaki ya ce kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta, wato littafin da aka rubuta ayyukansu a ciki. Za a ba ma kowa littafinsa. Idan mutumin ƙwarai ne a ba shi littafi ta hannun dama, mutumin banza a ba shi littafinsa ta hagu. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A yau ne za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. To babu shakka ranar hisabi ita ce wannan ranar da Allah madaukake yake cewa kowace al'umma za ka ganta ta gurfana. Ranar hisabi ne. Illa dai kamar yadda muka gabatar da bayani, akwai fassara biyar da malamai suke ma wannan kalma ta aljasiya. Za ka ga waɗannan bayanai a littafin tafsiri kamar tafsirin al'imam al-Qurtubi da tafsirin al'imam Abu Su'ud. Idan aka ce za ka ga kowace al'umma tana gurfane, ma'ana ta farko shine jaziya alladhi yajlisu ala atrafi asabihi, wato mun ce shine wanda fassara ta farko shine wato idan aka ce kullu ummatin jasiya ana nufin zaka ga kowa yana tsayuwa akan manyan yatsun kafafunsa. Wannan fassara guda kenan. Don haka kalma ta aljasiya ta ɗauki ma'anar aljaziya. Na biyu, idan aka ce aljasiya ana nufin almujtami'a, zaka ga kowace al'umma an harhaɗa su, wato jama'a suna haɗe a wuri guda. Wanda ita ce fassarar Abdullahi bin Abbas, kuma mun kawo dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar haka ɗin, saboda an samu hadisai daga manzon Allah waɗanda suke tabbatar da ma'anar aljasiya shine almujtami'a. To sai na uku, almutamayyiza.
Idan aka ce zaka ga kowace al'umma jasiya, ana nufin mutamayyiza, wato kowace al'umma an ware ta, an bambanta ta. Saboda haka mutane ba wai a hautsina suke ba, mutane ba a hautsina suke ba. Wannan ita ce fassaran Ikrima Maula Ibn Abbas. Sai zama kowace fassara akwai wani babban malami da yake riko da ita, ko dai sahabi ko kuma tabi. A fahimta ta Ikrima, wa tara kulla ummatin jasiya, ma'ananta mutamayyiza, kowace al'umma zaka ganta ta ware kanta, kamar yadda Allah ke cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To kuma kamar da ya zo a suratu Fussilat aya ta 19, wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuz'un. Ranar da za a tattaro makiya Allah a kai su wuta, to zaka ga ana tattare su, ana tsatsare su, yuza'un, wato ana tsatsare su, ba za a bari wani ya shigo cikin su ba. Domin haka yasa kowace al'umma Allah yana ware ta ita kadai. Domin haka yasa mutum ya gyara halinsa. Idan ka gyara halinka, zaka tashi da a cikin jama'a waɗanda suke da kyawun hali. Idan halinka ba shi da kyau, zaka tashi ne a cikin jama'a waɗanda suke da munin hali. Wanda shine abin da Allah ya faɗa, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kaga don haka kowace al'umma za a ware ta ne ita kadai, mutamayyiza. A suratul Namli aya ta 83 Allah ya ce, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Fawjan bi ma'ana aljama'a mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Kaga ya gwada cewar a lahira Allah yana tattara mutane ne masu hali guda, yana hada su a wuri guda. Mutanen da suke da hali mai kyau a hada su a wuri guda, waɗanda suke da hali mara kyau a hada su a wuri guda. Sai na huɗu, idan aka ce aljasiya yana ɗaukan ma'anar albarika alar rukab, za ka ga kowace al'umma ta durƙusa a kan gwiwoyi. To kaga fasara biyu. Wancan za ka ga kowa ya tsaya a kan babban yatsarsa, amma nan kuma fa aka ce kowa ya durƙusa a kan gwiwarsa. To wannan fasarar sai ya zama ita ce galibi za ka ga malaman tafsiri suna ɗauka fassaran Al-Hasan al-Basri, fassaran Al-Hasan al-Basri wanda shi ma babban malami ne, yana daga cikin tabi'ai. To idan aka ce tara kulla ummatin Jafiya, ana nufin me? Za ka ga kowace al'umma barikatan ala rukabi, kowace al'umma ta durƙusa akan gwiwoyinta. To nan ma akwai dalilin da yasa aka ce fassaran Jafiya shine barika. Don akwai wani hadisi da aka samu na Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yarda. Salman al-Farisi yana cewa inna fil qiyamati sa'atun hiya ashru sinin. A qiyama akwai wani lokaci ɗaya. A ranar ƙiyama akwai wani lokaci da Allah ya ware. Shi wannan lokacin tsawon shekara 10 ne tsawonsa. Ya khirru nasu fiha jusatan ala rukabihim. Al-Hasan Salman al-Farisi ya ce waɗannan shekaru 10 ɗin a ranar ƙiyama mutane za su durƙusa ne akan gwiwoyinsu, akan gwiwoyi mutane za su durƙusa tsawon shekara 10. Shine sai Salman al-Farisi ya ce hatta Ibrahim alayhi salam yunadi rabbahu, wato za a shiga wahala wanda za ta kai ga hatta Annabi Ibrahim sai ya ce ma Allah, la as'aluka illa nafsi, ya Allah ban roƙonka komai face kaina, nafsi nafsi, ta kaina nake kawai. Babu wanda yake roƙar ma wasu mutane tsira sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kowane annabi cewa yake nafsi nafsi. To dalilinsa saboda durƙusa wanda za a yi, Salman al-Farisi ya ce tsawon shekara 10 ne. To amma bayanin Salman al-Farisi ba shi da wani hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah. Babu wani hadisi da ya inganta sai dai tawili game da ayoyin Alkur'ani da kuma wasu bayanai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai akwai wannan fahimta, mutane za su durkusa akan gwiwoyinsu tsawon shekara 10.
To sai na ƙarshe, idan aka ce tara kulla ummatin jasiya, ana nufin zaka ga kowace al'umma tana tawali'u. Wato kalmar aljasiya tana ɗaukar ma'anan alkhabi'a, azzalila, alkhashi'a. Zaka ga kowace al'umma tana tawali'u. Wato kowa ka gan shi a ranar ƙiyama, zaka gan shi fuskarsa alamar akwai ƙasƙanci. Duk wani ɗan adam da zaka gani a filin hisabi, kuma gaskiya ne. To wannan fassaran kalma ta aljasiya ta biyar kenan. Idan aka ce tara kulla ummatin jasiya, kowace al'umma zaka ganta aljasiya, ana nufin zaka ga kowace al'umma tana cikin ƙasƙanci, wato ta yi tawali'u, ta sadaukar da kai ga Allah. Wannan fassara ta biyar kenan, kuma ita ma ta dace da wata hujja da aka samu. Misali ta gefen Alkur'ani, akwai aya ta 87 ta Suratul Naml. Allah ya ce wa kullun atauhu dakhirina, wa kullun atauhu dakhirina, kowa zai zo ma Allah yana kaskanci. Kaga Allah bai ware wani ba, kullun atauhu dakhirina. Saboda kaga kalma ta ad-dakhiru tana ɗaukan ma'anan al-khabi'u waz-zalilu.